Rahotanni daga jihar Zamfara na cewa jiragen sojin saman Najeriya sun hallaka mutane 117, galibi 'yan bindiga, a kasuwar Tufa da ke ƙaramar hukumar Zurmi. Aƙalla yara 420,000 ne aka tabbatar ba sa zuwa makaranta a jihar Kebbi a wani bincike. Ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU na shirin tsunduma sabon yajin aiki sakamakon abin da ta kira saɓa yarjejeniyar da suka yi da gwamnatin tarayya a watan Disambar 2025. Sashin Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon na gari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Kalifit Radio na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez, da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Mabruka Sanusi Ladan ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin. Daga nan ofishinmu da ke Sokoto, wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu na Sokoto.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na shirin sake karɓar sabon bashi mai tsoka daga Bankin Duniya da kuɗin naira tiriliyan 1 da biliyan 70. Naira biliyan 80 sun yi batan dabo a ƙungiyar gwamnonin APC, kuɗin da aka tara domin tallafawa yaƙin neman zaɓen tazarci shugaban Bola Ahmed Tinubu. Za mu saka jari domin samar da isasshen fetur a Afirka, in ji shugaba Ruto na Kenya. Ga cikakkun labaran duniyar. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu na sake shirin karɓar wani sabon rance mai tsoka daga Bankin Duniya, inda rahotanni suka nuna cewa ana ci gaba da shirye-shiryen samun bashin dala biliyan 1.25, inda aka yi la'akari da farashin musayar kuɗi na yanzu, inda dala ɗaya ke kan naira 1,361.4. Sabon bashin zai kai kimanin naira tiriliyan 1 da biliyan 70. Rahotannin sun bayyana cewa idan aka amince da bashin, zai kasance ɗaya daga cikin manyan basussukan da gwamnatin Tinubu ta karɓa daga Bankin Duniya tun bayan hawanta mulki. Ana ganin gwamnatin na neman wannan kuɗin ne domin tallafawa manufofinta da sauye-sauyen tattalin arziki da kuɗi, ciki har da gyaran tasirin kasafin kuɗi da manufofin kuɗaɗen ƙasan. Ana ganin gwamnatin na neman wannan kuɗin ne domin tallafawa manufofinta da sauye-sauyen tattalin arziki da kuɗi, ciki har da gyaran tasirin kasafin kuɗi da manufofin kuɗaɗen ƙasan. Sai dai masana tattalin arziki da wasu 'yan Najeriya na ci gaba da nuna damuwa kan yawaitar karɓar bashi, musamman duba da hauhawar farashin ƙasa da kuma matsin tattalin arziki da jama'a ke fuskanta. Rahotanni sun nuna cewa an shiga rudani a cikin dandalin ƙungiyar gwamnonin APC bayan zargin ɓacewar kuɗaɗen da aka ce sun kai naira biliyan 80, waɗanda ake ikirarin gwamnonin jam'iyyar APC suka tara domin tallafawa yaƙin neman zaɓen tazarcen shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar rahotannin, wasu daga cikin gwamnonin APC na zargin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, da rashin bayar da cikakken bayani kan inda kuɗaɗen suke da yadda aka sarrafa su. Lamarin da ya haifar da matsin lamba a cikin ƙungiyar gwamnonin, inda ake ciya wasu gwamnonin masu tasiri, ciki har da Abdulrahman Abdulrazak da Dapo Abiodun, suka nuna goyon baya ga gwamnan jihar Imo Peter Mbah domin ya jagoranci ƙungiyar. Lamarin da ya haifar da matsin lamba a cikin ƙungiyar gwamnonin, inda ake cewa wasu gwamnonin masu tasiri, ciki har da Abdulrahman Abdulrazak da Dapo Abiodun, suka nuna goyon baya ga gwamnan jihar Enugu Peter Mbah domin jagorancin ƙungiyar. Shugabar ƙasar Kenya William Ruto ya bayyana cewa gwamnatoci a Afirka bai kamata su zuba ido kawai masu zaman kansu su riƙa mallakar manyan matatattun mai ba. Yana mai cewa ya kamata gwamnatoci su ma su zuba jari domin idan aka samu riba, ƙasashe da al'umma su ma su amfana.
Ruto ya bayyana hakan ne yayin da yake magana kan batun bunƙasa masana'antu da saka hannun jari a nahiyar Afirka, inda ya ambaci attajirin ɗan kasuwar Najeriya, Aliko Dangote, da sauran masu zuba jari a harkar tace ɗanyen mai. Shugaban na Kenya ya ce, "Na faɗa wa Aliko Dangote da sauran masu zuba jari cewa ba ku kaɗai ya kamata ku zuba jari a matatun mai ba. Gwamnatoci ma za su saka hannun jari domin idan kuka samu kuɗi, ma mu samu." Ruto ya ƙara da cewa irin wannan haɗin gwiwan tsakanin gwamnatoci da kamfanoni masu zaman kansu zai taimaka wajen ƙarfafa tattalin arziki, samar da ayyukan yi da kuma rage dogaro da ƙasashen waje wajen harkokin makamashi. Magana ta sana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Afirka ke ƙoƙarin ƙarfafa masana'antu cikin gida, musamman a ɓangaren tace man fetur da samar da makamashi domin rage matsin tattalin arziki da tsadar makamashi a duniya. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da zuba jarin euro biliyan 23, kwatankwacin dala biliyan 27, domin ayyukan ci gaba da nahiyar Afirka yayin rufe taron kasuwanci na Africa Forward da aka gudanar a Nairobi. A cewarsa, daga cikin wannan adadi, ƙasar Faransa za ta bayar da euro biliyan 14 kai tsaye domin tallafawa ayyukan raya tattalin arziki, makamashi, fasaha da sauran muhimman fannoni a ƙasashen Afirka. Macron ya bayyana cewa wannan zuba jari na da nufin ƙarfafa alaƙar tattalin arziki tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka, tare da bunƙasa damar kasuwanci da samar da ayyukan yi ga matasa. Taron na Africa Forward ya haɗa da shugabannin ƙasashe, masu zuba jari da manyan 'yan kasuwa daga sassa daban-daban na duniya domin tattauna hanyoyin bunƙasa ci gaban tattalin arzikin Afirka. Ƙarshen labarin duniyar kenan.
An gaida Sumayya Usman Malikiya da ta karanto mana labarin duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Rahotanni daga jihar Zamfara na cewa jiragen sojin saman Najeriya sun hallaka mutane 117, galibi 'yan bindiga, a kasuwar Tumfa da ke ƙaramar hukumar Zurmi. Wani mazaunin yankin ya tabbatarwa ATS Hausa aukuwar lamarin a ranar Lahadin da ta gabata, inda ya ce harin ya rutsa da 'yan bindiga da dama, duk da yake akwai fararen hula da abin ya shafa. Ga abin da yake cewa a firarsa da Ishaq Abdullahi.
Ainihin shi Bello Turji ya taho yau da sahen ga ƙarfe 9 na sahe, ya samu ɗanɗan hakimin ƙasar, uban ƙasar ɗanɗane Suleiman, wannan da aka ce ma Bello Turji halbe ɗanɗane. Saboda jin zahin da wannan jirgin da ya yi zo ya kashe masu mutane ɓarayi. Sunana Aliyu Motar. Ta dai wannan kasuwa ta Tunwa dama lokale take, ba gwamnati ba ta cikin tsarin gwamnati na kasuwai. Amma saboda waɗannan mutane, mutanen dajin nan suka tahowa nan suka shan iska irin doron Lahadi, kasuwar su ce. Kuma akwai mu Hausawa waɗanda annan masu sai da kayayyaki. Akwai 'yan nama, akwai 'yan suwa. To wannan jirgi sai ga ya zo na sojoji ya yi ya jiho bama-bamai nan ainihin cikin inda suke, saboda barayin wasu suna duk ɗauke da bindigogi, kaga yana da sensors wanda zai gani. Duk ya jiha masu bama-bamai ɗin nan, an ka kashe sama da mutum 117.
A cikin da aka kashe, ana zargin cewa akwai fararen hula cikin wanda abin ya shafa.
ne waɗannan
Ya lamarin yake?
Akwai fararen hula waɗanda yake kalilan ne, ai saboda su barayin, saboda jin zahin da sun kai an kashe musu jama'a, ainihin shi Bello Turji ya taho yau da sahen ga ƙarfe 9 na sahe, ya samu ɗanɗan hakimin wannan garin na Mashema, ɗanɗan hakimin ƙasar, uban ƙasar ɗanɗane Suleiman, wannan da aka ce ma Bello Turji halbe ɗanɗane. Saboda jin zahin da wannan jirgin da ya yi zo ya kashe masu mutane ɓarayi. Shi kuma Turji ya tafi har garin su wannan hakimin, ɗan uban ƙasa, uban ɗan uban ƙasa, ya kashe shi yau da sahen ga ƙarfe 9.
In na fahimci kenan, yana zargin cewa kenan kamar wannan ɗan hakimi shi ya bada masaniya kan wannan kasuwa ta aka kawo masa wannan harin.
Shi yana zargin cewa ai wannan saboda wannan yaron yana nan cikin Zurmi Local Government Headquarter, yana hulɗoɗi da jama'a da ma'aikatan gwamnati. To saboda haka su barayin sun tuhume shi da cewa ai shi ya ba da liket na sai tun faɗin ga inda suke, ga inda suke, ga inda suke. Shi ajin zahin su har sun kaje sun ka kashe shi a yau.
A bisa wasu bayanai da aka samu, an ce akwai wanda suka samu rauni, yanzu haka suna asibiti suna karɓar jinya.
Gaskiya ne wannan. Akwai waɗanda suka samu rauni, wasu an kai su a Mashema, asibitin Mashema. Ta ma nan ne da an ka kai wasu a asibitin Mashema, barayin suna ɗaukar nasu gawawwaki ne, sojoji suka fito daga ƙasa sun ka ci gaba da ainihin da looting ɗinsu su barayin. Sannan kuma a headquarters Zurmi Local Government akwai General Hospital wanda an ɗauko waɗanda da waɗanda na jikkata Da waɗanda na kaririye yanzu haka suna nan asibiti, don har asibitin na shiga yau da safe ne ga wasu nan kwakwance, an kace daga can tun waɗin inda jirgin ya yi abun gaɗin su, wasu huskokinsu sun ƙone da sauransu.
Su waɗannan mutanen da ake ɗauka ana kai asibiti, yayin ta'adda da suke ɗaukar nasu mutane suna kai su asibiti suke kai su ko kuma daji suke yunƙura su shiga?
A su barayi in sun ɗauki nasu ai daji za su da su, ba asibiti za su kawo su ba. Ainihin waɗanda mazauna gari ne, waɗanda civilian ba ainihin barayi ba ne, wanda abun ya shafa su ne aka yan uwansu ka ɗauko su ana kawo su nan asibiti.
Alhaji Aliyu Muntari Zurmi wani mazaunin yankin Zamfara kenan. Aƙalla yara 420,000 ne aka tabbatar ba sa zuwa makaranta a jihar Kebbi. Lamarin da ke ci gaba da jefa damuwa a zukatan masu ruwa da tsaki a harkar ilimin da ke jihar. Wakilinmu daga birnin Kebbi, Amir Hassan Kalgo, ya aiko mana da wannan rahoton.
Rahotanni sun nuna cewa wannan adadi mai yawa na yara da ba sa zuwa makaranta na da nasaba da dalilai daban-daban, ciki har da talauci, rashin wayar da kai ga iyaye da kuma matsalolin tsaro a wasu yankunan. Wasu masana harkar ilimi sun bayyana cewar rashin zuwa makaranta na iya jawo koma baya ga cigaban al'umma, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa yara su ne ginshiƙin gobe. Domin jin dalilin da ke janyo hakan, na zanta da Director Planning Research and Statistics Nuhu Haruna, inda ya bayyana min abubuwan da ke janyo hakan.
Wasu ma gaba ɗaya uwaye ba su koyar da karatun boko ba. Suna ganin cewa kamar ɓata lokaci ne, suna ganin cewa kamar mima amfani ne, sannan kuma abin da ya ƙara shi cewa in ma mutum ya ƙare bai samun aiki. So an ɗauki ilimi akan kawai ka yi karatu ka ƙare gwamnati ta baka aiki. Ba a kan kai karan kanka ba, iyalinka, al'ummar garinku, al'ummar jiharka. Ga gari akwai makaranta guda, ga garin da suke iske akwai attajirai, wasu yara ma akan ba su zuwa makaranta, kila su uniform ne, su kilika abin rubutu, duk da wa'annan abubuwa ba dole ba ne. Idan kin kace zaka ga yaro na biyu mista baka zuwa makaranta, a ce wai bai da uniform, ko kuma a ce wai kuɗin makaranta, kuma kuɗin makaranta gaba ba a biyan kuɗin makaranta.
Ya kuma bayyana hanyoyin da za a bi domin magance rashin zuwa makaranta.
Akwai hanyoyi da yawa da ake bi na magance rashin zuwa makaranta. Hanyoyin guda biyu ne, akwai gehen gwamnati, akwai gehen uwaye. Gehen gwamnati dama akwai doka, a tabbatar da an implementing doka, an samar da makaranta, an samar da malamai, an samar da kayan karantarsuwa. Gehen uwaye su kuma su ɗauki cewa wannan ilimi wajibi ne ɗiyan su same shi, kamar yadda Allah ya shar'anta ilimi ga kowane ɗa har ma da bawa, kuma nauyin ilimi ya rataya akan uwaye. So su ko su tabbatar cewa ɗiyansu suna zuwa makaranta.
Malam Nuhu ya kuma yi kira ga iyayen yara da su yi ƙoƙarin ganin sun tura yara zuwa makaranta da kuma tabbatar da makarantun da aka gina suna aiki yadda ya kamata, domin yara su ne manyan gobe. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Amir Hassan Shu'aibu Kalgo, ATS Hausa.
A Najeriya, matasa na ci gaba da kokawa akan yadda rashin aikin yi ke kawo musu cikas wajen gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, inda wani bincike ya tabbatar cewa akwai aƙalla matasa miliyan 90 zuwa 120 a Najeriya. Sai dai da yawa daga cikin waɗannan adadin ba sa da aikin yi da za su dogaro da kansu. Ko meye tasirin aikin yi ga matasa? Daga Sokoto ga rahoton Jabir Abdullahi Abubakar.
Sana'o'in hannu na daga cikin muhimman hanyoyin dogaro da kai da rage zaman kashe wando a tsakanin matasan Najeriya. Sai dai duk da muhimmancin tasirin sana'o'in, ɗimbin matasa na fama da matsalar rashin aikin yi, lamarin da ke ci gaba da ƙaruwa kamar wutar daji a arewacin Najeriya. Wani bincike ya nuna cewa matasan da suka rungumi sana'o'in hannu kamar ɗinki, walda, gyaran waya, aski, ƙirƙire-ƙirƙire, aikin kafinta da sauransu na samun damar dogaro da kansu tare da taimaka ma iyalansu da ma al'umma baki ɗaya. Musa Mai Shayi na daga cikin matasa masu sana'a a jihar Sokoto.
A gaskiya alhamdulillah muna samun riba, kuma suna saye cikin farashi, kuma muna saisan musu yadda ya kamata, kuma gaskiya ba mu da matsalar komi da su. Tunda dukkanin abin da ya zamanto kana samun biyan buƙata a gare shi, to shine kasuwanci. Dukkanin abin da ya zamanto duk abin da kake so ba zai gagare ka ba, to kasuwanci ya ƙare. To gaskiya shawarar da nake ba su, dukkanin mai zama gaskiya kamata ya nemi sana'a yi, saboda rashin sana'a yakan kawo kashe zuciya. Ka zamanto kowace sana'a za ka yi, kawai ka yarda da cewa ai kuɗi Allah ne ke bayarwa ba mutum ba. Sannan kuma sa'a take tana zuwa a lokacin da kai da kanka baka tunani. To zaman banza shi ke kawar da sa'a. Sai ga ka zamana kai baka je ka nema ba, kana tankarkarin wani ya baka. To wanda ya baka shi fa nema yi. To haka Kada ka dogara ga abin da ke gida, ka dogara ga abin da ya zamanto naka.
Shi ma Nafi'u Sahabi, mai sana'ar POS, ya bayyana ra'ayinsa kan sana'a ga matashi.
To can inda an kai to babu sana'a da mai. An yi sana'a bakin mai, saye kaso bakin mai, injin oil, kayan mashina juye na yata. Na dawo da nan na yi sana'a kayan awo ta shinkafa da masara da sauransu. Kuma na hawan keke napep. A to shawara ta gare su guda ta, kowa dai ya tashi tsaye. Don haka yanzu gaskiya halin da ake ciki, yanayin da ƙasar ga take ciki yanzu, kowa ya miƙe tsaye. Bancin an yi boko, don kaga yana da digiri. Ina da digiri amma babu yadda za a yi in zauna haka nan. Na yi ƙari digiri ɗan Fodiyo kuma ni ƙari. Amma still zan yi kowace irin sana'a, kai ko kwasan masai ta kama ni ina iya. Don halali na kawai nake biɗa, saboda ko aure za ka yi babu wadda za ta zauna da kai baka da abin da za ka ciyar da ita.
Wani bincike da hukumar kula da ilimin sana'o'in kimiyya da fasaha a Najeriya, wato NBTE, ta fitar a baya-bayan nan ya nuna cewa akwai kusan matasa miliyan 90 daga cikin miliyan 120 a Najeriya da ba su da tabbataccen aikin yi. Rahoton ya ce yawancin matasan na tsakanin shekara 15 zuwa 34 ne, kuma galibinsu sun yi karatu amma suna jiran aikin gwamnati. To ko menene tasirin koyon sana'a ga matashi? Tambayar da kenan na yi wa Umar Sahabi Ɗanladi, wani ƙwararre kan harkokin saka jari a Najeriya.
Ita dai sana'a, ka san a addinance an yi umarni da mutum shi sana'a don shi kare mutunci ne na ɗaya. Na biyu, nan ne zai nemi abin da zai nema wanda zai yi lalurori nashi. Tana da fa'idodi gehen abin da ya shahi rayuwar shi matashi. Na ɗaya, ba za a zo a yi wani abu wani aika aika ko mara kyau a sanya cikin wanda aka tuhuma ko nema saboda yana da abun yi. Sannan abu ne wanda zai iya ƙarfafa shi, shi karan kai ne ya tsaya da ƙafafu ne, ko dai ya ɗauke lalurar kai ne, wani kuma har yakan iya ɗauki ta wasu ko kuma ya mai da alheri ga abin da iyaye suka yi mishi. Kaga wannan yana da tasiri. Kuma sana'a ga matashi tana ba matashi 'yanci, tana ba shi kima, kuma tana ba shi daraja cikin wato al'umma. Kuma hanya ce wadda yakan iya yin taimako ta fannin addini ko kuma ta fannin samar da walwala ga al'umma inda yake zaune, kamar yadda ake cewa akwai philanthropist, mutane ko masu ba da gudunmuwa domin ganin al'umma da dama sun samu sa'ida. Sai dai akwai buƙatar a samu azama da jajircewa da kuma sa haƙuri da sa gaskiya gaba ga dukkanin matashi wanda yake da yin sana'a ko kuma yake so wato ya fara sana'a.
A arewacin Najeriya kuwa, masana na cewa akwai miliyoyin matasan da ba su samu damar yin karatu ba. Sannan akwai masu karatu da suka kammala amma rashin kamfanonuwan sarrafa kayayyaki a cikin gida ya sa suke fama da rashin aikin yi. Masana sun ce hakan na iya jefa wasu matasa cikin daba, sata, garkuwa da mutane da ma shaye-shaye. ATS Hausa, Jabir Abdullahi Abubakar daga Sokoto a Najeriya.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai na Gari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Kalifin Rediyo na Gari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da Instagram da ma YouTube, duk a ATS Hausa. Rahotanni daga ƙasar Philippines na cewa babban jami'in da ya jagoranci aiwatar da yaƙin da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte ya yi da masu safarar miyagun ƙwayoyi ya buƙaci shugaban ƙasar na yanzu Ferdinand Marcos Jr. da kada ya miƙa shi ga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato International Criminal Court. Tsohon babban jami'in tsaron ya bayyana hakan ne a ranar Talata, yayin da ake ci gaba da matsin lamba daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ke neman a binciki zarge-zargen kashe-kashen da aka aikata a lokacin yaƙin da gwamnatin Duterte ta ƙaddamar da masu laifukan miyagun ƙwayoyi. Jami'in ya ce a shirye yake ya fuskanci shari'a a cikin ƙasar Philippines idan gwamnati ta yanke shawarar gudanar da bincike ko gurfanar da shi a gaban kotuna na cikin gida. Sai dai ya jaddada cewa bai kamata a miƙa shi zuwa kotun ICC ba. A shekarun mulkin Duterte, dubban mutane ne suka mutu a hare-haren da jami'an tsaro suka gudanar ƙarƙashin yaƙin da gwamnati ta ce na yaƙi da miyagun ƙwayoyi ne. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ƙasashen duniya sun zargi jami'an tsaron da aikata kashe-kashen ba tare da bin ƙa'ida ba. Kotun ICC dai na ci gaba da bibiyar zarge-zargen take haƙƙin bil'adama da ake dangantawa da wannan yaƙi.
Duk da cewa gwamnatin Philippines ta taɓa janye kanta daga cikin yarjejeniyar kotun. Masu sharhi na ganin wannan sabon roƙo na iya ƙara jefa gwamnatin Marcos Jr. cikin matsin lamba, musamman kan yadda za ta tafiyar da batun binciken manyan jami'an gwamnatin baya da ake zargi da hannu a kashe-kashen. Ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU na shirin tsunduma sabon yajin aiki sakamakon abin da ta kira saɓa yarjejeniyar da suka yi da gwamnatin tarayya a watan Disambar 2025. Ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa gwamnati ta gaza biyan malaman albashin watanni 3 da ta riƙe da kuma wasu ƙarin kuɗaɗen ƙarin girma da aka cimma yarjejeniyar za a biya a zaman sulhu da aka yi tsakanin ɓangarorin. Wannan mataki na zuwa ne bayan wani zaman shugabannin ƙungiyar da aka gudanar a baya-bayan nan a Jami'ar Modibbo Adama da ke jihar Adamawa, kamar yadda shugaban ƙungiyar Farfesa Christopher Piwuna ya bayyana. Ko mai Dr. Shamsu Bello mai sharhi kan harkokin ilimi a Najeriya ke cewa?
Kamar yadda ita ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa take yawan bayyanawa, za ga cewa duk lokacin da suka zauna da ita a gwamnatin tarayya ko kuma gwamnati generally suka tattauna matsaloli, akan yi fara'a da murna cewa an cimma yarjejeniya. In ban manta ba, a shekara ta 2005 watan Disamba an cimma yarjejeniya, kuma jama'a sun yi murna kuma an yi farin ciki. To ina ganin kila ita ja ƙungiyar abin da take koke shine kamar ita gwamnatin tarayya ta ba jami'o'i dama da su aiwatar da wannan yarjejeniyar da suka yi. So wasu jami'o'i gaskiya sun fara aiwatar da waɗannan yarjejeniyoyi, amma wasu jami'o'i har yanzu ba su fara aiwatar su, a musamman jami'o'in jiha. To wannan yasa ita ƙungiyar malaman ta ga kamar ana wasa da abin, kuma zai raba hankalin membobinta da kuma ita ƙungiyar, ya zan cewa wasu sun samu biyan buƙata, wasu ba su samu biyan buƙata ba. So wannan ne kila yasa suka yi wannan taro domin su jawo hankalin gwamnati da tursasa ma sauran jami'o'i da kuma gwamnatocin jihohi domin a san an kammala wannan matsala, an wuce wannan. Iya da mi dai lalle tabbas ita gwamnati ana jinjina mata, musamman shi wannan ministan na ilimi wato Dr. Tunde Alausa ya iya ƙoƙari ne ga tabbatar da an samu wannan yarjejeniyar. So wannan kira ne, ba ma fata cewa a koma tsunduma a yajin aiki na gama gari, la'akari da kusan yanzu ana tunanin wannan yarjejeniyar da aka cimma an yi ta ne har da alkawarin cewa in Allah ya so ba za a koma yajin aiki ba har wani lokaci mai tsawo. So irin waɗannan turka-turka in ana samun su, lalle babu dole ga cewa a yajin aikin ba za a koma mishi ba. So maganan dai shine su al'umma yana da kyau masu haɗa aji su yi masu sa bakin su, su yi ƙoƙari su jawo hankalin gwamnati domin ta tabbatar da ta cika waɗannan alƙawullan, kuma ta tabbatar da kowaɗanne jami'o'i na Najeriya sun tabbatar da sun aiwatar da wannan yarjejeniya.
Dr. Shamsu Bello kenan mai sharhi akan harkokin ilimi a Najeriya. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya, muke godiya da kasancewa da mu. Haka ma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafukanmu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidan rediyon Nagari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalifat Rediyo Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Mabruka Sanusi Ladan ke cewa ku zama lafiya daga nan Sokoto birnin Shehu. ATS Hausa, kafar yada labarai ta zamani.